Ɗigon da na yi a nan, ma'ana na zo nan, na zo na ɗiga daidai 10 degree. Sai in nemo layi, sai in nemo ruler in ja layi. Ma'ana zan ɗauki wannan ruler, sai in zo daga reference point nawa na nan zuwa wannan ɗigon da na yi, sai in zana layi. Me yake nufi shine yadda layin nan ke karkace, ma'ana layin nan ita ce da muke amfani da ita reference, ga wani point a nan reference point. Yadda layin nan ta karkace bisa la'akari da yadda wannan take 10 degrees ne, karkacewan 10 degrees ne. Ma'ana sai nan haka zan iya rubutawa in ce ai nan 10 degrees ne. Shi kenan. Kuma duk wanda ya iya awon yana aunawa zai gane 10 degrees ne. To a haka za ka yi sauran awon gaba ɗaya. Misali za ka yi 20, nan za ka yi 20, sai ka zo ka ɗiga nan. To in ka zo matakin da layin ke tsaye center sama shine 90 degrees. Bari mu ja layi. Ka tuna duk lokacin da ka tashi jan layin daga inda kake awon zuwa reference point ɗin nan ne zai nuna abun da kake ciki. So wannan layin da ke tsaye center, ma'ana ga layin nan kwance, ga wani kuma na tsaye center sama, wannan shine 90 degrees. 90 degrees domin a samu sauƙi a hoto ina so in nuna maka wannan wurin 90 degrees ne, ba sai na baka wahala ba ko kuma ba sai mu da yake an saba amfani da shi kawai zan yi alaman haka. Wannan yana nufin nan wurin 90 degrees ne. Duk wani angle da ba 90 degrees ba, ba za a mishi wannan abun ba. Ma'ana wannan shine 90 degrees ko su ce right angle. Right angle. Me misalan right angle? Idan muka ɗauki wannan abubuwan cikin mathematical set ɗin nan, idan muka duba wannan, yadda aka yi dungun nan, ma'ana nan da wannan 90 degrees ne. Ma'ana misali yanzu bari in gwada zana, bari in gwada tracing nashi a nan wurin. Idan muka duba nan kawai sai in zo in yi zane haka. Za ka ga nan wurin 90 degrees ne wannan wurin. Ya zan yi in gane? Ina iya aunawa ta amfani da wannan. Sai in nemo reference line nawa, sai in ɗauka a cewa in ce wannan. Sai in ɗauko ɗigon nan ya zo daidai nan ko kuma in isar da layin nan ta wuce. Wannan kawai ina nuna maka ma'ana yadda abun yake, ma'ana isar da layin nan ta wuce. Sai in zo in tsaya a nan, sai in sa protractor nan a nan, sai in ajiye shi a nan haka. In muka duba haka, layin nan wanda ta wuce da nan tana kan 90 degrees. So in har ka ga ba 90 degrees ba, sai dai in awon ba daidai ba. Wannan abu yana da matuƙar amfani gurin gane yadda dungun abu yake, yadda kake son shi zai kasance. In kana son shi da tsini, sai ka nemi degree da kake so. Kamar wannan da muke gani nan wurin, wannan tsinin nan, ma'ana in ka zana layuka guda biyu nan, yadda za su haɗe a nan 30 degrees ne. Dalili da wannan abun sananne ne daman 30 degrees. Nan 60, nan 30, nan 90 degrees. Haka abun yake. Ga wani a nan, wannan ana gaya mishi, na ma manta sunan shi. Wannan 90 degrees, nan 60, okay, nan 45, nan 45, 90, 45, 45. To idan muna magana akan shapes, muna la'akari da degrees ɗin da suke tattare da shi su kansu waɗannan shapes ɗin. Wannan abun da kake gani ana ce masa triangle. In aka ce tri a fasali na science ko kuma a yare na science, sai aka ce maka tri ana nufin uku. So triangle ana nufin wannan abun yana da angle guda uku, ma'ana yana da dungu guda uku irin wannan, wannan da wannan. Wasu abun suna da dungu guda huɗu. Daga cikinsu akwai misali in triangle.